Da muka shiga aka rasa inda za a bamu, sai da aka wani table aka raba Mu Hausa da muka zo daga baya kuma, wallahi sai aka muna mun 37 gindin gate ɗin.
Ku Hausawan da
Daga nan wajen sai Mr. President sai dai ya fita. Duk sunayen daga Ngozi sai Chukwuma sai wayewa, duk gaba ɗayan su sai Paul sai waye waye, babu wani Bahaushe a ciki.
Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin na Mabuɗi. Shirin Mabuɗi, kamar yadda muke faɗa kullum, shine ta yaya za mu buɗe ƙofofin da za su ɓulle, musamman arewacin Najeriya. Muna da abubuwa na baiwa da kuma arziki mai tarin yawa na al'umma da dukiya da ma'adanan ƙasa da noma da kiwo, duk muna da su a arewacin Najeriya. To amma ta yaya muke amfani da su shine tambayar. To in muka kau da wannan a gefe guda kuma muka ce yawan al'umma da kuma baiwa da darajar da Allah ya yi mana a arewacin Najeriya. Akwai wani ɓangare da mutane da yawa suke yawan kau da kai a kansa, wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci domin kowace al'umma a duniya da wannan ɓangaren take samun ci gaba. Mutane masu baiwa da basira ta musamman. Wannan shine abin da ya sa muka kawo baƙonmu na yau domin mu tattauna akan wata cibiya ko kuma wata ma'aikata da suka kafa domin ganin cewa suna zaƙulo irin wayannan mutane. Muna tare da Ambasada Sadiq Ɗanfullo, wanda kuma idan ya zo zai mana bayanin menene wannan ƙungiya, sannan kuma ina ta nufa, daga kuma ina take. Sunana Usman Kabara, kar ku manta ku yi subscribing a tashar mu ta Mabuɗi Show, sannan kuma bayan YouTube za ku iya bin shafukanmu na sada zumunta. Akwai ƙawayen talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV da kuma Tozali TV da Muhasa TV. Duka za ku iya lalubar mu a intanet da kuma satellite, wato na'urar tauraron ɗan adam. Mu je zuwa. To kamar yadda na ce, muna tare da Ambasada Sadiq Nasib Danfullo, za mu tattauna tare da shi akan ƙungiyarsu ta Gifted and Talented Foundation, wato ƙungiyar zaƙulo masu basira da fikira ta musamman. Ambasada Sadiq Nasib Danfullo, barka da zuwa shirin Mabuɗi.
Barkanku da hutawa. Masu sauraron mu da masu kallon mu, barkanku da sauraron mu.
Yawwa, to idan muka shiga cikin shirin za mu ji cewa da a shimfiɗar na yi magana akan mutane masu baiwa ko basira ta musamman, ko kamar yadda muke hira da kake cewa 'yan baiwa ko? Menene sunan ƙungiyar ku kuma me kuke yi?
Ƙungiyar sunanta International Foundation for the Development of Gifted and Talented People. Ƙungiya ce ta duniya domin ciyar da 'ya'yan baiwa, wato mutane masu basira da fasaha da hazaƙa ta musamman. A ba su dama ko a zaƙulo su, kuma a ba su dama a taimaka musu don su ciyar da tunaninsu gaba ko abin da suka ƙirƙira wanda zai iya zama mana alkhairi ga Afirka, ga duniya ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ta yaya kuke bi wurin zaƙulo masu baiwa to? Wani matakai kuke bi? Mu fara da wannan.
Matakan suna da yawa gaskiya. Dan na farko, kamar yadda muka sannan muka yi ita wannan foundation ɗin, da Kano muka fara sampling. So daga radio program, iya radio program idan muka yi na awa ɗaya, muna iya samun 'ya'yan baiwa sama da guda 1000 ko fiye da haka. So wannan hanya ce mafi sauƙi wacce lungu da saƙo da ƙauyuka idan suka ji aman wannan ita ƙungiyar, kuma dama akwai nambar waya, saboda haka za a kira waya.
Oh, kamar aka yi hira da ku kai kamar misali a gidan rediyo.
Hira ma kawai a gidan rediyo ya kamar yadda muke tattauna wannan yanzu.
Kamar yadda muke
Hira a gidan rediyo, hira a gidan TV. So wannan kawai zai sa mutane wannan daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, kuma a samu nambar wayar mu, kuma a kira mu a waya, kuma a kawo mana yaran ma sosai har zuwa office. Kuma dama kar ka manta muna da partnership, wato muna da ake Haɗin gwiwa da Bayero University Special Education, Bayero, Jami'ar Bayero.
Kamar haɗin gwiwa. Jami'ar Ɓangaren ilimin musamman.
Bangaren ilimi na musamman, wanda su ne dama suke kula da wa'annan 'ya'yan baiwa. So ko mutane masu buƙata ta musamman da kuma 'ya'yan baiwa, tunda ka san a cikin shi karatun duk gaba ɗayan su mutane masu buƙata ta musamman, hatta ɗan baiwa shi ma kansa, duk kwakwalwarka, duk fasaha ka, sannan kai ma kana da buƙata ta musamman, domin irin treatment ɗin da za a baka ko kulawar da za a baka ta musamman ce, ba irin yadda za a ba wa ragowar mutane masu normal ƙwaƙwalwa ba.
Don zaƙulo wannan kwakwalwar da take da kaifi.
Don kwakwalwar da Kake ka zama daban.
Saboda tana da Kaifi.
Eh, ka zama daban daga cikin mutane, ba za a baka treatment irin na ragowar mutane ba.
Kar a dakushe.
Kamar yadda mutum yana da wani naƙasu a jikinsa ko wata Tawaya, to za a bashi kulawa ta musamman.
Tawaya.
Haka shi ma dan baiwa da yake da ƙwaƙwalwa na musamman, shi ma ana bashi kulawa ta musamman.
Wa kirkiro wannan ƙungiyar, ko kuma ya aka yi ta kirkiru?
Ni na kirkiro ta. Kuma dalilin kirkiro ta shine ni dan gwagwarmaya ne gaskiya tun ina yaro na matashi ƙwarai da gaske. Ina ta ƙoƙarin ka san akwai tarbiyya a karatun addinin Musulunci da shi kansa karatun boko. So zaka gane cewa a al'ummarka kana so ka zama daga cikin mutanen da suka taimaka wa al'ummarka a kowane irin ɓangare, musamman kuma ɓangaren da zai taimaki al'umma, matasa da society ɗinka. Kuma ka bar kuma musamman in ka ga cewa ana yin irin wannan abubuwa a gidanku wajen taimakon mutane da abubuwa da tarbiyya da mutum ya samu, to za ga cewa kana so kai ma ka ga me wace irin gudunmawa za ka ba wa society ɗinka. So wannan shine dalilin da yasa na tsaya na kalli society ɗinmu gaba ɗaya, musamman arewa. So na kalli akwai mutane da yawa da suka kawo initiative, suka kirkiri abubuwa wanda za su taimaki al'umma, bangaren ilimi, bangaren almajiri, bangaren shaye-shaye, bangaren daba, bangaren kaza. To amma area ita wannan da na kalla ta gifted and talented individuals, ta mutane masu bukata ta musamman, sai na ga cewa kamar wato an wofantar da ita, kuma da gwamnati da ɗaiɗaikun mutane da private organization da mutane, ba wanda ya kalle ta.
Ba ruwan Saboda ana ga normal ne.
Ba ruwan kowa da ita. Eh, kuma wato I don't know, ban san dalilin da yasa aka yi wato ko in kula, halin ko in kula da su ba. Saboda haka da na kalli wannan, kuma dama duk lokacin da kake so ka yi wani abu don ya making impact, ya yi amfani, Ya tasiri a cikin al'umma, to kar ka ɗauki abubuwan da mutane suka ɗauka, zo da naka sabo.
tasiri.
So in ka zo da naka sabo, to zai zama to ya zama unique. Saboda haka zaka fi samun ta goma shi kuma abin ka zaka fi yadda ya kamata. Saboda haka sai na kalli bangaren wayannan ƴaƴan baiwa, sai naga kusan ba almost babu kowa. Gwamnati ce kawai take dan organizing program, amma babu wani ta goma shi da suke samu, ko wajen private organization ko individual ko kungiyoyi ko mutane. Sai na kalli wannan bangaren, saboda haka sai muka kirkiri kungiya da wannan suna. Kuma nan da nan bayan mun kirkire ta, muka ga wato lalle bangare ne mai faɗin gaske yadda muke kallo shi a nesa. Da muka zo cikinsa, muka zo kusa, sai muka cewa ya ma huce wannan tunanin, domin iya yaran kawai da muka zakulo a cikin jihar Kano, idan ka ce ka ba su dama, za su iya transforming Africa.
Za su iya canza mata alƙibla.
za su iya canza mata fasali completely da ci gabanta da duk abin da kake zato, kowane irin ci gaba kake tunawa. Iya yaran da aka samu daga jihar Kano kawai wannan, ba wai a'a, alƙalamance muna da su, muna da yaran
Akalla kuna da yanzu, akalla daga wace shekara ne kuka fara ku zakule su din da kuka kafa ƙungiyar?
Daga lokacin da muka fara, da muka kafa ƙungiyar nan, yau za ta shekara 15.
15 kace.
Confirm za ta shekara 15, wacce kaga kamar 2010 kenan.
10,
2010. To daga lokacin zuwa yanzu, in na ce maka ina da adadin alƙalmar yaran da aka samu na 'ya'yan baiwa, na yi ƙarya. Amma dai muna da su, kuma muna rubutawa, muna wasu ma har a kasa rubutawa saboda yawan nasu.
Amma akalla za mu iya cewa akalla na yara nawa?
To A alal akalla ka ce kamar 3,000.
Akalla kiyasi. Eh, a kiyasi.
A kiyasan cike na 3,000.
Eh, na
Eh, akwai wanda kuma yanzu na zan iya ɗaukan waya in kira maka su, wato abubuwan da in fact in fara gaya maka irin kamar me da me za su iya To akwai yaron da ya ce shi duk abin da kake so inji ya kera maka shi, ka gaya masa me kake so inji ya kera maka, zai maka inji.
yawan me za su iya yi ba. O, zai injin da ke
Zai maka injin da yake da kake so ya yi kera maka abu kaza, ko me kake
Kamar misali, in na fahimce ka, in ce ina son a kera inji kofin nan.
Eh, amma injin da zai ringa kera kofin nan zai maka shi.
Kera kofi, to shi Ba wai a kera kofi injin da zai kofin.
Eh, amma shi Injin zai kera maka shi. Akwai kuma yaron da spare part ko na jirgin sama ne, in ka ce masa ya maka, wallahi zai maka.
Zai ma.
Spare part zai maka shi. Akwai yaron da duk injin da ka kawo, ko da wace ƙasa ce, idan ya buɗe maka shi, zai upgrading din injin. Idan da capacity ɗinsa, let's say, 70 ne, zai mai maka da shi 100. Yana iya upgrading din inji, kowane irin inji ne, exactly.
Na gane. Ire-iren wayannan baiwa.
Exactly. Akwai yaron da yayi refinery.
Matata.
Matata inji ne ƙwaya ɗaya, amma ka ɗauko taya, ka ɗauko leda, ka ɗauko robobi ka zuba, akwai yadda zai ma injin ya fitar maka da gas.
Ya recycling.
Ya recycling shi. Akwai wanda zai saka maka shi ya fitar maka da fetur. Akwai wanda zai sa maka shi ya fitar maka da kananzir. Akwai wanda zai fitar maka da shi gas na cooking gas.
Yaro, recently mun yi program da shi a Kaduna lokacin da aka yi wani taron na Arewa.
Yau ka na je Arewa Consultative Forum da aka yi na cika su shekara 25.
Exactly, shi wannan ka je wajen ba?
Na zazzaga Na je wurin, na zazzaga, na ga abubuwa da yawa a wurin daga aka zo da su daga Kano, har mataimakin gwamna ya zaga taron da
Exactly. To wani yara mu iya wa'annan yaran da ka gani, iya wa'annan yaran.
Na ga wani yayi wata mota, wani yayi wane ne, na gan su.
Motoci ma da aka yi wajen, yan ƙananan motoci wanda wannan kawai is as good as company ne. Kamfani ne ma wannan kawai, zuwa wannan kawai investment kawai suke nema.
Ina office ɗin ku to yake a Kano misali?
Office ɗinmu muna kan Maiduguri Road, amma unfortunately shekarar mu 7 a cikin office ɗin kuma muna biyan kuɗin haya. Amma wani hamshakin mutum ne a arewacin ƙasar nan, kuma yana da gidaje sama da guda 300, amma kuma ya san me muke a office ɗin, saboda shekara ɗaya ba mu biya shi kuɗin office ba, ya zo ya tashe mu daga office ɗin, ya kore mu, har aka kai furniture ɗin mu ma kotu i.
A office ɗin. Dama ina son in je Oh, arewa.
Kuma ɗan Kano, ɗan arewa ne, ɗan arewa, ba zan ce ɗan Kano ba, ɗan arewa ne.
Arewa ne.
Eh, ko dai tsakanin Kano ko Jigawa.
Jiga. To amma dama ina son in ce muku, to ga ina son tambaye ku, ya kuke samun kuɗin shigar da kuke zakulo irin wayannan? Sai ga maganar ma office ta taso kenan. Menene kalubalen kuɗin shiga? Ta ina kuke samun dama kuɗin shiga? Yaya kuke tafiyar da ƙungiyar dama to?
Wato kamar
Ni na zata ai kai ne kila aljihun ka ya cika da yawa kace bari in yi.
wato ita Ita ƙungiyar nan tana da dogon tarihi, kuma tana da abubuwa na mamaki da al'ajabi ƙwarai da gaske. Inda dai muke samun kuɗi, gaskiya magana, mu board of trustees da kuma executive members, shugabanni kenan, da kuma patrons, su ne muke iya tattara kuɗi akan kanmu. Yara da masu ba ma mutan ba ma ba sa domin su taimako suke nema.
Na gane.
But amma dai mu ne muke ƙoƙarin biyan kuɗin office da har yaran ma muna ta taimaka musu mu yi abin da ya kamata. Ta nan muke samu. To amma daga baya sai mu gane cewa to ya kamata mu nemi gwamnati ta tallafa wa ita kanta ƙungiyar, ta tallafa kuma wa'annan 'ya'yan baiwa, wanda ba a samu ba duk gwamnatocin bayan da muka samu a jihar Kano. Dama anan muka yi sample.
Kuma kuna ta tallatawa?
Muna ba abin da ba mi ba. Ba abin, domin ita wannan ƙungiyar ita ce ta rubuta proposal gwamnatin jihar Kano, ba zan faɗi kowace gwamnati ba ce, amma dai ta wuce, har aka gina makaranta ta 'ya'yan baiwa.
Ka san jarida kuma suna son mu ji.
Eh, har aka gina makaranta ta 'ya'yan baiwa a jihar Kano. To idan har wannan ƙungiyar tana da ƙarfi da capacity da za ta takarda.
Ko a wata gwamnatin an gina makaranta ta 'ya'yan baiwa.
An gina Bari in gaya maka wacce ta wuce, wacce shuɗe, gwamnati ta shuɗe. Eh, wannan foundation ɗin shi ya rubuta wa gwamnatin.
To wadda ta shuɗe ita ce gwamnatin Ganduje.
Ita ce, ita din dai. To ita wannan ƙungiyar ta rubuta mata takarda cewa jihar Kano ba mu da makaranta ta 'ya'yan baiwa, amma Jigawa ma suna da shi. Saboda haka a ƙarshe gwamnatin ta yadda kuma aka gina makaranta a ƙauyen Ganduje. An gina makarantar, an gina ta.
A garin su gwamnati.
Initiative ɗin mu muka ƙirƙira, muka ba gwamnati kuma ta gina shi. So ka gane.
Kun cewa kuka kai ta garin gwamna ko me?
Ai to ai gwamnati za ta kayanta da kuɗinta, kuma an tunda mun ba da shawara an gina shi gina, amma dai kamata ya ce an yi ta abin ni. Idan an yi ta abin ni shine talakawa su zama access, suna da access da ita easily.
Eh, kila za su tunanin cewa ana son a zakulo 'yan baiwan ƙauye.
Maimakon aka To it should be. Amma idan wato wanda kuma yake in an kai ta Ganduje, to wanda kuma yake
Ƙofar Nasarawa a zaune.
Wanda yake Rogo ko kuma wanda yake cikin metropolitan.
Ko Rogo
Exactly, kaga shi ya masa nisa. Yes, so gwara a ce a maraya aka ta za ta fi rayuwa inda a ce a maraya, amma dai an gina makarantar kuma tana nan.
A ce cibiya ce. Eh, kuma kun je kun ganta?
Mun je mun ganta, mun je mun ganta.
Kuma har yanzu tana existing?
A, tana existing, amma ba na san an fara ɗaukan ɗalibai.
To amma misali, ku menene asalin kai abin da kake son ka cimma da ita ƙungiyar?
Abin da muke so mu cimma shine yaran nan suna nan a lungu da saƙo, a ƙauyuka, ko ina a arewacin Najeriya. As a sample, case study muka ɗauka cewa muna so mu sample wanda muka fara ɗaukan jihar Kano. Ana da su ba su da adadi, sai muke so mu a zaƙulo su. Idan mun zaƙulo su, mu nuna ma duniya su, mu nuna ma jihohin arewa da jihohin Najeriya gaba ɗaya, even the federal government, a nuna cewa ga yaran nan, ga abin da kuma suke, ga abin da suke ƙirƙira. So idan an gansu, sai mai ƙoƙari mai convincing ɗin gwamnati ya zamanto ta taimaka ma yaran nan. Taimakawa ba ka zo ka ba yaro 50,000, 20,000 ko 100,000 ba, a'a, a kalli abin da ya ƙirƙira. Abin da ya kirkirar nan yana buƙatar daga sanda aka kalli wani abin da yaro kirkira ya solving wani problem ne a kasuwa ko kuma a gari, ko kuma wani abin da ya kirkira ko ya kera, da an zuba masa naira miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 10, ya zama kamfani, ya zama wani small scale industry. Yanzu inda shi kaɗai yake ko su biyu, zai iya ɗaukar mutum 30 ko 20, kaga ya zama kamfani. Kuma a hankali a hankali zai upgrade, zai kai wani level. So irin wannan, sannan wanda aka ga abin da ya yi ya kamata ya je ya karatu, shikenan sai a bai scholarship, sai je karatu. Wanda gwamnati ba za ta iya yin komai a kai.
Kai ba, akwai private organization irin su Dangote, su bankuna da wasu ƙananan wannan, sai zo su kalli wannan abin, sai su zuba 'yan miliyan 5, miliyan 10, miliyan 50, miliyan kaza, ya zama to sun saka hannun jari don a tallafa ma wannan innovation din, abin da ya inventing, ya zama kamar wani company. So wannan shine a harkar Exactly.
Ainihin abin da kuka so.
To unfortunately ba mu samu wannan ba, a yi ba.
Kuna ga ba a kama hanya ba kenan.
Kuma Duk abin da kake tunawa za a yi, ba wani iya abin da muke so mu yi mu don mu taimaka. Mun kai abubuwan nan gaban sarakuna, mun kai abubuwan nan gaban gwamnati, mun kai abubuwan nan gaban manyan arewa. Sun kalla. Ina iya tuna akwai ta ƙungiya da aka yi ta a gidan Bashir Tofa a jihar Kano, ta dattijan Kano, if not Arewa.
Kano.
An kai yaran nan, sun gansu, kuma sun ce za su ɗauki mataki a kansu. Wannan an kai su gaban sarakunan jihar Kano, duk da dai Sarkin Bichi da Sarkin Kano, mai martaba Aminu Ado Bayero, babu na farko zan yi magana akan shi
Sarkin Kano Tsohon Sarkin Kano Aminu Ado.
A Sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Shi yaran nan sun je
A lokacin da yake mulki?
To ai yanzu akwai sarki aka ni yanzu dai ni a waje na a Kano. Ai gwamnati bata yanke ga sarki ba.
Eh, a dokance dai ta ce ta cire sarki ta sa wannan.
A'a, ita kotu?
A gwamnatin Kano. misali.
Kotu nake magana. Ai kotu a gaba take da kowa. So tunda kotu na gaba da kowa, to kaga ta ce kuma I maintain status quo, kan mu shiga cikin siyasa.
To saboda haka sai mu bar shi a sai mu bar shi a ba sarki a Kano, mu ce Aminu Ado, mai martaba Aminu Ado.
Amma dai ni a To shikenan. To mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, an kai shi a lokacin ma yana gidan Dabo. An kai su gabansa, ya gansu, kuma ya har ya yi ƙoƙari ya jawo wasu mutane daga ƙasashen waje, har ya karɓi list na sunayen yara kusan mutum 40. Aka karɓe su akan cewa za a taimaka musu. To amma dai ka san komai sai Allah ya yi. Daga nan muka ga cewa to still dai mu tun da gwamnati ba ta yi ba, private organization ɗaiɗai kun mutane aro ba su taimaka ma yaran nan ba, mu bari mu yi wani effort mu da mu sa wajen Sai muka tafi wajen akwai mai martaba Sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero, shi da shi ma ka ce kar a faɗi sarauta ko, to shikenan.
To me kuka yi? Nasiru
Dr. Nasiru
Ba su da hayaniyar su da rudin kowa.
Ado Bayero.
Da wasu da
Saboda haka shi da ya gansu, kuma ina zaton duk wanda ya san shi ya san cewa yana da capacity ɗin da zai iya taimakon ko da yaran nan sun kai mutum miliyan nawa, domin shi in person yana da capacity, kuma yana da access da product da a lot of kamfanonuwa da private organizations za su iya taimakawa yaran ai promoting Abin da sai muka kai masa kuka, ba kuma kuka ba, inviting sa muka yi, muka ce muna so ya zama grand patron.
Da za su iya Sai kuka kai mai kuka? Kuka gayyace shi a matsayin zama kaman kakan ƙungiya.
Kamar kakan ƙungiya, which is ya zama very very happy, ya karɓa. In fact, takardar da ya amsa cewa ya yarda ya zama grand patron, maimakon private secretary sai ya saka hannu a kai, ba shi ya ba, shi mai martaba Alhaji Nasiru Ado Bayero shi ya saka hannu akan takardar da kansa cewa ya amince ya zama grand patron, kuma zai taimaki ƙungiyar, zai taimaki wayannan ƴaƴan bai wannan duk irin taimakon da suke ya kamata a taimaka musu.
A wace shekara ne?
Wannan za a kai shekara 4 ko 5, alƙalla kamar shekara 4. Ya amince zai taimaka musu. To kaga tun da ya amince, sai muka samu peace of mind cewa yanzu matsalar 'ya'yan baiwa, in if not, kila ma ta Najeriya gaba ɗaya, ta warware. Domin zai To ai shi nake kai ka.
To alƙawarin ya cika?
Saboda haka da ya amsa, so sai muka zo kuma muna so tun da ya amtur mana takarda ya amsa, may next sai kuma mu gan shi da tare da yaran gaba ɗaya, a ce to yanzu kuma ga matsalolinsu, ga abin da organization yake buƙata, yaran da ku kila ga guda uku, ga guda biyar, so suke yanzu yanzu na a taimaka musu, za su iya buɗe ma ƙananan kamfanonuwa, wacce za ka yi kamata. Daga wannan lokacin muke bin a bamu dama mu ga shi mai martaba Alhaji Nasiru Ado Bayero.
Abu ya gagara ne?
An ƙi a ban mu mu gan shi, ba shi yake ba, an ƙi a ban mu mu gan shi.
Na yi shiri da a cikin Mabuɗi da wata mata akan yara masu nakasa, yara masu buƙata ta musamman. Saboda ina dan kwafa a ce musu nakasassu, saboda ba nakasassu bane.
Eh, ba a wannan sunan ma United Nations ta janye shi.
Bukata ce ta musamman. Tun ma an janye shi a duniya.
Special needs.
Ta yi kukan cewa akwai gwamnan da suka gamu ya mata alkawarin zai taimake ta, kuma ya ba da damar cewa a kawo ta ta gan shi, a tsara abin da ya kamata. Ita ma wannan matsalar da ka faɗa an kasa ganin shi. Menene yake da faruwa ne da 'yan arewacin Najeriya? Ni tambaya ta kenan. Kuma da kuke kallo, kuke saurara, za ku iya shiga comment section ku gaya mana wai me ke faruwa da 'yan arewacin Najeriya? Me yasa ake samun irin wannan katangar ne? Me ya faru? Me yake faruwa?
To bari in gaya maka, idan da ba dan musulunci ba, da soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Alƙur'ani da Allah ya bamu ba, da ni zan yi roƙo Allah ya fitar da ni daga cikin arewacin Najeriya.
Mai girma, Me yasa?
Gaba, saboda gaba ɗaya ba mu da leaders.
Ba mu da Mece ce hujja?
We don't have a lead. Tun daga Ladima, Ko in ce wa'ancan ba mu ba yar ba lokacin mu ba ne. Su Tafawa Balewa, su Sardauna.
Sardauna.
A baya bayan nan da muka sani, ina gaya maka, tun da Hassan Usman Katsina da Galadiman Kano suka bar duniya da wasu 'yan masu shigen irin su, to ba ka da kowa a arewa.
suka bar Sirin shaga baka guda sun rubuta takarda sun ce kaza.
You don't have anybody. I said, I na faɗi wannan magana zan ba mu da ba mu da kowa, ƙarya suke, ba mu da kowa.
Ko ka ji haushi ne ba su taimaka ba? Oh, Kana tunanin cewa ba mu da kowanne saboda kai ba su taimake ka ba, ko za ka iya bani wasu misalai?
We don't have anybody. Ba ni ba ni Dan ba su taimake ni ba, dan na gwada, ba ni nake so a taimake ni ba. So nake a taimaki yaran da ya kamata a taimaka musu. Kuma ba na zaton kai hatta na kasassu ko, sorry, masu buƙata musamman, wani lokaci ba su kai 'ya'yan baiwa buƙata ba. Dalili shine, shi dan baiwa ɗaya idan ka taimake shi, ka taimaki sama da mutum miliyan 1.
Saboda baiwar da yake da ita.
Saboda abin da har wannan masu buƙata musamman za su zo su rayu ƙarƙashin abin da ya ƙirƙira. So irin wa'annan yaran da suke buƙata, wani frustration ma yana sa yaro ya zama highly frustrated, ya fara shaye-shaye, wani ya zama ɗan iska, wani ya zama ɗan daba, wani exactly.
Saboda kansa ya buga. Ba taimake shi.
Saboda haka maganar ma ka ce wai kar yara su koma yan iska ko kar su
Yanzu kana nufin a shekara nawa ne ka kasa ganin shi Martaba Nasiru?
A shekara 4 ko In fact, bari in gaya maka, akwai taron da Arewa Consultative Forum ta Kano State ta shirya a BUK Bayero University kenan ko a Dangote Business School.
Ta shirya. School, eh.
A wannan lokacin mun kai irin wa'annan 'ya'yan baiwar, suka yi exhibition bayan an yi wasu paper kamar yadda aka yi a Kaduna nan, aka yi a Kano, aka yi a nan BUK.
Kamar yadda na ga an yi na Kaduna.
A nan BUK, mai martaba Aminu Ado Bayero da mai martaba Nasiru Ado Bayero a lokacin ya amsa cewa ya zama Grand Patron. Ya zo ya kalli yaran abin da suka shi mai shi Nasiru.
Shi mai martaba Aminu. Oh, Nasiru, okay.
Tare suke su biyun ma.
Suna tare.
Su biyun. Shi mai martaba Nasiru Ado Bayero ya kalli abin da suka ya kalle ni, na kalle shi, na ce Allah shi taimake ka, wa'annan ne yaran kuma suke cikin ƙungiyar nan da ka amsa a cewa a matsayin ka na Grand Patron.
Grand Patron. Kakansu.
Amma fa har yau Har yau fa mun kasa ganin ka dan a taimaki yaran nan.
Dan kai ne kakansu. A wannan taron.
A lokacin a tsaye. In ƙarya nake kuma ai duniya ce faɗa ko ana jina.
Sai ya ce me?
Sai ya ce a kira masa chief of staff ɗinsa. Aka tsaya wajen minti 2, an sai da aka nemo chief of staff. Ya zo ya ce to ga Sadiq dan Fullo nan, ya haɗa ni da shi, ya riƙe hannuna, ya ce a kawo su fada ko a zo mu gansu mu tattauna a ga yadda za a taimaki foundation ɗin nan da 'ya'yan baiwa nan, domin 'ya'yan baiwa nan future ɗin arewa ce, future ɗin a Najeriya ce. Daga ranar nake bin sa har sai da na fi shekara ina bin sa, kuma na gaji, har yau ba yi ba.
Eh, to kana bugawa?
Ba abin da bana yi, har chat muna ce, har ba ce tura takarda, in rubuta takarda ma, ba abin da ban yi ba.
A tunaninka.
Tsaya ka ji. Kafin shi chief of staff ɗinsa na Nasiru Ado Bayero, haka ma private secretary sa, shi ma sai da aka bi shi sama da shekara ɗaya, shi ma bai ba.
Na musamman.
Haka sakataren sa shi ma aka bi, sun yi blocking, ba za a gan shi ba kawai.
Kana tunanin baƙin ciki, hassada, ko kuwa kawai rashin lokaci ne?
Duk gaba ɗaya, ba wani ba magana da rashin lokaci, ai shi ya ce akai yaran. Kuma ni ba ni nace akai ba ni ba issue ɗina ba ne, ba 'ya'yana ba ne.
Kuma ba 'ya'yanka 'Ya'yan arewa ne.
'Ya'yan arewa ne. 'Ya'yan arewa ne.
To, shirin Mabuɗi, shirin kenan da yake buɗe ƙofofi. Idan mai martaba shi Nasiru Ado Bayero ya ji ko ya kalla, ko Allah ya taimaka kila yana duba wayarsa, tunda social media muke kai, wannan bidiyon ya faɗo, kila wani abu a kai. Mu ci gaba da tattaunawa.
Bari ka jin gaya maka, duk effort ɗin da ya kamata ni fa, in fact yaran na fa sai na ebe su fa na kai su gaban Mark Zuckerberg.
Zuwan shi Lagos?
Zuwan shi Lagos, exactly. Ba ya zo a nan Abuja ba?
Wani abu ya faru da kai Eh, ya daga Lagos zuwa Eh, lokacin shugaba Muhammadu Buhari
Ai ya zo, bari in gaya maka. Daga Lagos zuwa Abuja. A lokacin mu ba a bamu ma invitation ba, muna da partnership da wani babban gidan rediyo a gidan TV a Arewa. An faɗi sunansa?
Faɗi.
Bari, Arewa 24. Muna da partnership da su ƙwarai, daga abokananmu ne. A lokacin sai na ce to Mark Zuckerberg ya zo, amma an turo mana cewa ƙanina yana daga cikin wanda suka bashi invitation, amma ba a bamu officially, ba a bamu invitation mu zo mu shiga wannan program wanda aka yi shi a Villa ba.
A Villa.
Though dai Lokacin Buhari.
Lokacin shugaba Muhammadu Buhari.
Saboda haka naje nace musu to za mu muku iya ƙoƙari ku yi interview ɗin Mark Zuckerberg. Wannan nukutar cewa za su yi interview, suka ce to a bamu mota, a bamu ma'aikatan su mutum guda uku, na ebo yara guda huɗu da abin da suka inventing. Zan gaya maka abin da suka inventing. Da muka zo za mu shiga Villa, shiga Villa ma ya gagara don bamu da wani invitation. Akwai wani aboki na, shine ya introduce ɗin mu wajen Muhammadu Buhari tun kafin ya zama shugaban ƙasa da Daura da kuma Kaduna. Ana ce masa Kabiru, Allah ya bashi lafiya, ana nan akwai bai lafiya, kamar ya samu partial paralysis.
Oh, baya da lafiya.
Ya bai da lafiya.
Oh, Allah ya bashi
So saboda haka na yi masa waya nace ka ji gaice, to wallahi azim in dai arewa ake abin nan sai kun shiga. Ya shiga ya fita, ya je Ministry of Information da Science and Technology and what have you. Aka samu wani invitation muka shiga.
Allah mai albarka.
Da muka shiga wannan stools ɗin da ake zuba kaya.
A Banquet Hall na cikin villa.
Ina kenan? Ciki, eh.
Exactly, wanda ake yin taron nan. A nan aka yi taron. Ka san akwai inda yake nan open mai haske da su wani round a circle nan.
Akwai buɗaɗɗe mai haske,
To a nan aka zagaye wajen gaba ɗaya da wannan table da kowane state suka zuba abin da suka yi inventing, innovation ɗinsu, abin da suka kawo wajen.
A banquet hall.
Na to na rantse da girman Allah, Bahaushe mutum ƙwaya ɗaya ne, ɗan Katsina Abubakar, shi ma kuma bai zo ba.
Saboda da haske ai zai display.
Duk sunayen daga Ngozi sai Chukwuma sai wayewa, duk gaba ɗayan su, sai Paul sai waye waye, babu wani Bahaushe a ciki. Guda 36, if not bakwai, including Abuja.
A This exhibition ɗin.
A wajen exhibition ɗin duk an kawo kaya, ba mutanen mu a wajen. Da muka shiga aka rasa inda za a ba mu, sai da aka wani table aka raba Mu Hausa da muka zo daga baya kuma, wallahi sai aka muna mun 37 jindin jet ɗin daga nan wajen, sai Mr.
Ku Hausa wanda
President sai dai ya fita. So da yake Allah Gafur Rahim ne, da Osinbajo vice president, da shi Mr. President bai zo ba, sai vice president shine ya represent din shi, da minister na science and technology, da minister information, da kuma shi Mark Zuckerberg, da wasu tawaga sosai na federal government.
Professor Osinbajo.
Yana zuwa ya kalli table ɗin farko abin da aka yi, daga nan bai tsaya ko ina ba, sai ya tafi kamar na 27, tsakiya kenan, yadda tsakiya.
Okay, Ya tsallake sauran.
Ba time already.
Ba time.
Duk ya tsallake wannan ragowar.
Dama ce, ai time ne wannan.
Exactly. Daga nan da ya tashi daga nan na tsakiyar nan, ba inda ya ce, sai aka ce to ba sai ba kuma ai babu time, fita zai.
To kuma zai zo fita.
To wasa da zai fita, mu kuma muna baki ba a kama baki ƙofa ba. Muna daga mu sai fita.
Sai fita, dole zai Sai ya tsaya.
Sai ya kalli project mu. Project din kuma da yaran mu suka kai guda uku ne kawai. Ɗaya mota yayi, ita ce za ta yi maka shuka, ita ce za ta yi maka ban ruwa, ita za ta sassabe maka ma abin shukar ko ciyawa, ita za ta zuba a kanta. Sannan in ta ga ruwa ma za ta iya zama kwale-kwale.
Ta shiga.
Ta fita kuma ta yi kuma ta zuba da kanta. Yaron ne ana ce masa Hassan. Sannan ɗaya shi kuma shine yayi a tanka wacce irin ta harbi tana juyawa.
Na gani.
360 ta harbi, very interesting abubuwa. Ɗaya kuma excavator, very beautiful abubuwa. Suna zuwa suka kalla yaran suka fara operating akan table ɗin mu. Mark Zuckerberg ya tsaya yayi mamaki.
Ya tsaya, Ya kalla.
Vice President ya zuwa yi mamaki. Finally suka ce wani iso in suka ringa tsayewa ana ɗaukar hotuna su, ana yin video. Finally Mark Zuckerberg da vice president, abin da vice president da I think wani audience or something, ya ba da number waya sa Mark Zuckerberg ya ba da complimentary card ɗin shi. Minister Information Science and Technology suka ce duk aka yi musu yaran nan, ba wanda bai ba da complimentary card ɗin shi ba.
An zama an gamsu.
Exactly. Was so expressed, abin yayi kyau ƙwarai da gaske. So da akwai yar jotter da ake raba a wajen wacce aka bamu. Sakataren organization din shine sunansa Tukur. Saboda na Gifted Foundation kenan.
Naku.
Saboda haka wannan complimentary card na dignitaries ɗin da aka karɓa, Sai tattara, sai saka a cikin wannan jotter ɗin da aka bamu aka raba a wajen.
Ya tattara.
Sai aji ta akan table ɗin mu. So vice president an ga mutum na farko, an ga na 26 ko da bakwai, sai mu na ƙarshe mutum uku kawai a table uku kawai a gani.
Table uku.
Eh, saboda haka zai fita, sai muka dungon muka je raka su gaba ɗaya. Ashe sakataren mu wannan jotter ya bata akan table.
Wayyo Allah.
Wallahi da muka da ba mu ganta ba.
Za mu je mu dawo. Abin takaici ne.
It's interesting, actually.
Abin da Abin takaici ne gaskiya.
Yes.
Bari mu je mu dawo sai mu ci gaba da tattaunawa. Masu kallon mu da sauraron shirin Mabuɗi, muna tare da Ambassador Sadiq Danfullo, wanda kuma na tabbatar kuna kwasar abubuwa daga cikin wannan tattaunawa da muke, saboda arewa muna da matsaloli, mu ne yawanci muke zama matsalolin kanmu, kamar yadda mutane da yawa sun yarda da haka. Amma muna ƙoƙarin buɗe ƙofofin da za su ɓulle. Bari mu je mu dawo. Barkamu da dawowa cikin shirin Mabuɗi, inda muke tattaunawa akan yadda ake zaƙulo 'yan baiwa daga arewacin Najeriya na ƙungiyar su Ambassador Sadiq Danfullo. Amma kafin mu tafi hutun rabin lokaci, in ba ku manta ba, muna magana akan yadda suke ƙoƙarin ganin cewa sun samu goyon bayan da ya kamata su samu a gwamnatance ko kuma a wurin mutanen da suke da mulki ko kuma suke da ƙarfi ko hannu da shuni, amma abu yana ta cin tura. Inda muka tsaya a inda yake magana cewa bayan an zo fada ko villa, wato ofishin shugaban ƙasa, inda aka nuna yaran da suke kawo baiwarsu, wanda su ne na 30 kusan da bakwai a aka ajiye su, amma ƙarshe suka samu katin da za su iya tuntuɓar irin su Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook, irin da wasu manyan mutane da na ga su mataimakin shugaban ƙasa a wuri da makamantansu, amma ƙarshe littafi ya ɓatan dabo. Bari mu dawo a Ambassador Sadiq.
Na.
Kana gaya mana bayan kun tafi ku raka su, sai kuma ku da ba littafi.
Sai muka da babu littafi.
Wanda yake kunshe da wannan abubuwa.
Exactly. Saboda haka at the end of the day sai muka ce to shikenan.
To kila me ka zarga a lokacin?
Of course wani ya ɗauka. No doubt about it. Because lokacin da aka babba mu ai ana kallo waɗanda suka zo suka exhibiting innovations ɗinsu ko abin da suka kirkira suka kawo wajen, sun ga ba wanda aka bawa attention ɗin.
To ko wanda ya kai ku bakin ƙofar nan ya zama shine na ƙarshe da za a kai ku.
Ko da ma ya yi amfani da dabara ne na cewa a iya ganin kuɗin za a fita, kila ba ya kai ku da niyyar bari ya kai ku ƙarshe bane, kila da
Ba wanda ya kai mu da niyyar wai a gan mu ba. An kai mu ƙarshe wanda in ma lokaci bai isa ba za a ga a ƙarshe aka Of course an fita.
A gaji. To amma kuma ƙofa sai an fita.
In an zo fita balle ne a kalli project din mu ba. Mu kuma dabara da muka kuma abu ne na Allah. Eh, kana da tsarkakakken zuciya, kana so ka yi abinka dan Allah. So ta inda baka sai aka ga an maka abin da ana ganin batanci ne, kuma Allah ya canza abin ya zama maka alkhairi, which is that what exactly happened then.
Amma sai ya zama wani abu daban.
You understand? So saboda haka daga nan sai muka ce duk da babu wannan complimentary card, so bari mu ga yadda za mu iya samun access da vice president da wannan minister and what have you, permanent secretary of science and technology, kawai shi na science and technology.
Ya wance ba ku bi baya ba?
Shi mu gani Har muka gaji da kai proposal na a taimaki yaran, babu abin da aka yi up to date.
da fasaha.
Ba abin da aka yi. Amma sai muka dawo, sai muka zauna Eh, sai muka gane cewa idan yau mutum yana da miliyan 1000, wannan yana da naira miliyan 10,000, wannan yana da naira triliyan 1.
kan tebur.
Idan kana da kai, kana da ƙwaƙwalwa, possibly zamanto duk kafi su jari in kai utilizing talent ɗinka, kai zuwa amfani da kwakwalwarka. So da muka yadda da wannan, sai muka ce to ai mu organization ɗinmu na yan baiwa ne, yaya za mu samu kuɗi daga miliyan 100 abin da ya sama? Sai muka ce mu kirkiri kawai anything da zai ba mu kuɗi, mu kirkira.
Yawwa, income.
Exactly. Sai muka kirkiri wani project. Project ɗin nan da muka kirkira, sai muka kai wa federal government shi. Federal government office ɗin secretary to the federation na ƙasar nan ya karɓi project ɗin, wanda kafin ya karɓa sai da ya ce sai mun samo endorsement na relevant agency na presidency da kuma wani agency again wanda shi ma ba ƙarshen gwamnati yake ba, amma shi ma dole sai sun baka wannan endorsement ɗin. Muka je muka samo, muka kawo masa, sai ya karɓi project ɗin nan, wanda project ba zan buɗa shi ba. To sai project ɗin nan sai ya zamanto wato kusan duk shekara za a iya releasing, za a iya samun kuɗi kamar biliyan 2 zuwa biliyan 3.
Za a yi.
Biliyan 2 zuwa biliyan 3.
Daga wace shekara ka faru?
Wanda kuma Organization daga last year, I mean ma last year, I mean this year, ai wannan shekara yanzu bata fita ba.
Last
Mun yi wannan siya, amma ba a fara bada kuɗi ba. Dalili shine ai ba ma cikin, tun a wannan shekara aka introducing, saboda haka ba ma cikin budget. Amma an sa mu a budget daga next year budget. Saboda haka Bana son fa zan faɗa ba.
Kana son ka faɗi sunan project ɗin? Okay.
Eh.
Amma ni na san project ɗin.
To A ba zan faɗa ba saboda sai na yi buɗe shi da yawa, amma dai kana faɗa ba sai ba zan faɗa ba.
In ba ka son a faɗa shi. Ka san bature na cewa idea fragile ce.
Exactly, ba zan faɗa idea ba, amma dai wannan is clear, federal government ta karɓa, kuma za ta dinga saka kuɗi a ciki duk shekara.
Ta za ku tabbatar ba ku ba irin da aka saba kakkange wurare?
Kuma ko da wannan Shi na shi zan zo maka har yanzu. Saboda haka ko wannan gwamnatin ta tafi, ya riga ya zama into the project na gwamnatin da duk shekara sai ta bada wannan kuɗi, kuma sai mun yi wannan project.
Kuma kun yi last year.
Mun yi last year, this year, ai this year ne.
This year, sorry.
Mun yi this year, amma babu kuɗi, saboda haka kware kware muka shi dan ƙarami. Saboda haka next year ne za a fara yin sa Babba.
babba.
Wannan mun ka nemi kuɗin mu, amma kaɗan muka sa kuɗin, kuma muka yi successfully mu yi.
Eh, shine dalilin da yasa ba ka son ka faɗe shi.
saboda Eh, ba zan faɗe shi ba gaskiya. To amma abin da nake so in ce maka shine, da aka samu wannan project din, kuma aka yi agreeing federal government ta yadda za ta ringa ba da wa'annan kuɗi a ringa wannan project, wanda kuma mu muka ƙirƙiri kayan mu.
Na gane.
Muna da duk takardun da ake nema, in akwai takardu 100, guda 100 nan gaba ɗaya suna hannun mu, kuma namu ne project ɗin. Amma unfortunately sai aka zo aka samu kila wasu mutane da suke so ma kamar su kwaci Su ƙwace project.
Su ƙwace abu? Eh, shi wannan da baka son ka faɗi.
Shi wanda da son faɗa. Saboda haka wato shi nake gaya maka, da zai yi ni na ba muku arewa ku. In haƙura da ku gaba ɗaya.
Idan ka haƙura da mu, to ni na haƙura, wancan ya haƙura, to arewa za ta watse.
Sai ta yadda za ta yi. Ai ba a buƙatar a ci gaba arewa.
Hannun da bai riga kai
Ba a buƙatar a ci gaba da arewa, kowa daga yayin sa shi kansa kawai ya sani. Amma ka bari in kai ka wannan labarin saboda haka bari in gaya maka.
Kai ni dire mu.
Saboda ai wannan ba ana ji na ba ko ko daga nisa ka muke ai, ko ba wanda zai ji ba, duniya take ji ba.
Ai, ƙwarai kuwa. Duk duniya
Duk wanda zai ji. Abin da nake gaya maka shine to da na gane cewar a wasu mutane suna so su kwaci wannan, ba mu haɗa kabila da su ba, ba mu haɗa addini da su ba, suke so su ƙwace project, kuma namu ne, halak malak namu ne, ko federal government ba ta da iko da wannan program.
Mu ma za mu saki a
Amma a duk shekara mu Duk da ba zan faɗa ba, amma abin da ke so in gaya maka shine, wato shi program din, not only federal government, hatta private organization za su iya sa kuɗin da ya fi na federal government.
Yan arewa ne ko a gen ko yan kudu? In suka ga dama.
In saka, no doubt sun saka kuɗin, sai an saka ma za a saka, ka gani? To amma abin da nake so in ce shine, da na fahimci akwai wannan matsalar cewa za a iya ƙwace mana project ɗin da muka ƙirƙira don mu samu kuɗin da za mu taimaki 'ya'yan bai wannan, wanda gwamnatoci suka ƙi, ƙungiyoyi suka ƙi, private organization suka ƙi, da na gano wannan za a samu wannan matsalar, ina ya kamata in koma? Ba sai in dawo arewa ba?
Arewa.
To barka jin gaya maka, duk wanda kake so ka tuna, ka tuna kuma babba Musamman bari in ɗaukar maka Kano. Ba wani babba a Kano idan ka faɗi da 'yan siyasa mu manya na Kano, babu wanda ban yi wa wannan maganar ba. Me nake so a mana? A taimaka mana a shigo da ƙarfin ko dai kujera ko influence na su cewa su manya ne.
Ko kuɗi.
Ko da 'yan kuɗi, kuɗin kuma ba mu za a ba ba. Office kawai za a buɗe mana da logistics ɗin ɗan kai kawo wanda za mu pursuing wa'ancan kuɗi na federal government wanda su ringa fitowa, ko ka ba mu aron gini ko ka kama mana haya. You understand? Abinda fa ake wannan influence ne ake nema. Babu wanda ya yi har yau a arewacin garin, a arewacin Najeriya babu shi. Kuma bari in gaya maka, Ta ka gaya maka, sai da newa mafi kololuwar mukami a Arewa Consultative Forum ta ƙasa ne masa magana, shi muke sa rai insha Allahu zai yi wani abu akai.
Musamman Kano. Na ƙasa gaba ɗaya.
Na ƙasa gaba ɗaya, na arewa.
Yanzu haka.
A yanzu haka shi muke jira kuma.
A wannan taron da aka yi kun yi magana?
Mun yi magana tun kafin taron ba, cewa ma in bari ma a gama taron. In an gama taron kuma a shi Abuja zai ga da zai taimaka wa wannan project din, a taimaka mana dan mu secure din, mu riƙe project din ya zama namu kara kwaci.
Ka sa rai?
Ɗaya kenan, ina sa ina kyautata masa zato. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta Kano, ba ita ce ita kuma yar gida ba? Muka kusa ni ma member ne ni ma a cikin ta. Sai da muka yi magana da executive sun gaba ɗaya, executive kuma suka yadda akan cewa lalle ya kamata a taimaki wannan harka, amma shugaban ta ya ce ba za a taimaka ba.
Shugaban Arewa.
Shugaban na Arewa, amma na Kano.
Na Kano?
Na Kano ya ce ba za a yi ba.
Ya gaya ma da bakin shi ko wai
Ya gaya min da baki, ya rubuto min takarda kuma ya gaya min da bakin sa.
Rubuce.
A rubuce.
Eh, ya ce ba za a yi ba.
Amma dalili shine wai ai ita ƙungiyar mu tana da board of trustees, sai an kwashe an cire fiye da rabi an zuba su a ciki. Duk duniya ka taɓa jin wannan?
Sai an kwashe rabi.
To ya zama nasa.
Ai ba za mu iya samun wannan ansa yanzu ba sai ranan da Allah ya sa ya hau wannan kujerar.
To Allah ya kawo shi.
Zan masa wannan
Allah ya kawo shi. Allah ya kawo shi.
Amin.
Amma ai na faɗi, ai ya ji, ai zai ji ko. To cewa Ina zuwa, idan muna da trustees ko kuma directors wata biyu, ina zuwa.
Tunda ka ce a rubuce aka bayar. To ku ba za ku canza ba. Kuna da wata manufa ne?
To nasa ne? Ai ba nasa ba ne, ba shi ke kira ba.
Amma Kare kuɗin sai sha lawala, su suke son su ba ku taimake ku, ba za ku canza ba.
Kuma ai ina zuwa, idan za mu A'a, to ina zuwa. To a'a, ina zuwa. Idan yanzu yau ina da kamfani, ina da directors guda 10, sai ka ce kana so a cire guda shida, to sai ka gaya min zaka saka kaza. Ai bai faɗa cewa sai an cire an zuba su sannan zai faɗi nawa zai saka.
Eh, to ai kila shi san burga
Nawa zai saka nan fa ba ba fa business za mu yi ba. Office kawai muke so mu a kama mana, kuma office nan mu yan arewa ne, kuma abin da yasa yake kan office nan saboda arewaci, saboda in baka taimaki yara matasa yan arewa da za a taimaki yayan baiwa ba, har ka business ce.
Idan in ka kirkiro da abu, sai kila shugaba ya ce a'a, wannan abun ma kai gwamnati ce, kai ambassador Sadiq, ku kawo wannan abun ya zama na gwamnati, za mu yi kuma duk abin da kuke so, ba sai ka ce an huta da kai ba?
Wannan idan gwamnati, to gwamnatin za ta yi ne, gaya min gwamnatin take da wuta integrity da ce mai sa ai wannan ba ƙungiya ce.
Misali shi wannan su arewa Yau to tunda ƙungiya ce, sai suka misali yau sai ya ce maka duk za mu karɓi mami komai, kawai ka je ka zauna.
A'a.
Ba hutar da kai ba?
To da me yasa su ba su kirkira ba? Sun san suna da za su iya yin wannan, ba su initiating abun ba.
Ka musu matashi
Sun taɓa kirkiro abin da zai ringa ba su naira miliyan 100 duk shekara?
Ka musu matashi.
Ni na kirkiro abin da za a ringa samun naira miliyan 1,000, miliyan 3,000 duk shekara. In kirkiro abin kuma a ce an fi ni iya, kuma shekara na wahala da yayin baiwar. Ba magana ce ta ni ina son miliyan 3,000 a ai it's been my capacity. Ya fi ƙarfin ni amfani da shi. Kuma ba da sunan aka je ba, da sunan organization aka je. Amma magana shine back to exactly me matsalar sa. Duk exco ɗinsa sun ce ya kamata a shigo a taimaka. Shi ya ce ba za a taimaka ba, sai ka ce me reason ɗinsa. The reason shine sai an buɗe registration na CAC, an kwashe fiye da rabin mu executive ko kuma trustees ko directors, an cire su an zuba su, sannan zai ma ce kuma za mu saka kaza.
Kamar yadda suka rubuta a rubuce kenan.
Kamar yadda suka sai babu ne ya gaya wannan, amma a rubuce ba sai suka ma ba su ma da kuɗin ma da za Kada Allah ya sa.
Ba su da kuɗi. Amma kai da suka to amma bari mu koma.
Ai ubangijin da ya ba mu iko ya halicci yaran yayan baiwa ko ya ba mu iko ini kawo idea din zai taimake mu kuma za mu insha Allah.
Sadiq, idan idan za mu yi musu adalci, misali su mu ɗauka cewa sun ce ba za su iya ɗaukar nauyi ba, sun ce sai an yi wane ne, sai an cire kaza, sai an cire kaza. Ka ne muka je ka zauna kai da shi ku sake magana?
Na fa yi maganan nan ni da shi ya fi sau adadi. Ya fi sau uku.
Kuma yana maimaita abu.
Na kuma sa manyan da suke gaba da shi ma sun masa magana. Duk da haka diyaki. Ka gane? Kuma fa a kin nan fa ba fa cin abin da muke so fa, abin da muke so kawai iya abin da za a yi mana. Ba mu ma ce mun yadda su shigo. Amma sanda za ka shigo, kila kuma akwai abin da yake nan urgent. Yanzu kamar buƙatar mu na office. Ka gane, da logistics wanda dole ne mu fara preparing, mu zama prepared for abin da muke expecting daga private organization da kuma gwamnati for next year.
For next.
In baka fara zuba shi za ka fara.
So dole su a matsayinsu na 'yan arewa, na iyaye a arewa, they are there for that.
Adalcin da mu za mu yi masa a wannan teburin. Na iyaye. Ka san akwai abin da kila sai baka hange shi ba.
A wannan kujerar da aka Za ka dinga ma wannan kujerar da suke kai, duk wanda yake kujera ta Arewa Consultative Forum, idan ba zai protecting interest din arewa ba da matasan arewa ba, da issue na gwamnati, insecurity, education, da harkar daba da shaye-shaye, da economy din mu and what have you, bai da wani amfani akan su kuma ya kamata ya tafi. In kuma ya zauna, zaman Allah ya sai yake yi.
Alkawarin da za mu yi maka misali a teburin Mabuɗi, idan shi shugaban Arewa Consultative na Kano yana jin wannan ko ya kalli wannan, ni za mu miƙa masa gayyatar teburin, ya zo teburin nan, saboda me? In muka tattauna akan arewa, kamar yadda na ce zan kawo masa wannan tambaya saboda mu masa adalci, mu ji me zai ce, mu ba shi damar kare kansa.
Amma ka ji clearly abin da nake so, bana so a zo a faɗi abin da baka na ci ba. Abin da na ci, muna buƙatar su saboda su ƙungiya ce ta arewa, kuma wajibi ne, ba magana ya kamata sai sun taimaki anything or any initiative ko any project da zai protect the interest ɗin arewa da 'yan arewa, dole ne.
Na arewa.
Project ɗinmu abin da yake buƙata, yana buƙatar office da maybe mobility da logistics.
Ku ba cewa ba ku kuɗi ba.
Babu, in ma dole in ka faɗi wannan za a ce nawa zai kai. Za ka faɗi amma Eh, amma zai faɗi amma wani bane in za a ce za a ba kuɗi kuma tare da su za a yi.
Amma su zo su yi.
Mun ba su offer ma su zaba da mutum biyu zama trustees, mutum biyu zama patrons. Wuta, amma at the end of the day sai aka ce sharaɗin shine kafin su saka kuɗi, kafin su yi mana office, kafin su yi mana komai, a koma CAC registration, a je a cire let's say 60 ko 70% of more initiators, board of trustees ɗin, a cire misali shida, su kawo mutum shida, mu kuma muna da mutum guda huɗu, sannan su ce to za mu sa kaza.
Yanzu za mu iya cewa Na gane.
Kaga logic ɗin? Kamata ya ce za mu saka muku miliyan 100, muna da majority na trustees, sai su ce to yanzu mun yi riga mun yi allocate, mun yadda, mun yi sa hannu, mun yi komai, za ku ba da miliyan 100, sai mu je mu buɗe, sai mu sa in muna so, mun yadda. Idan kuma mutum huɗu za mu ba su Exactly.
Idan zai amfanar da abu.
Amma magana shine ba fa wai tsoro muke kar wani ya zo ya owning project din ba. Tsoro muke ba wani tsoron muke ba.
Shi ne ce to ku tsoro kuke ƙwace ne saboda kar ku ba ku samu wani abu.
Tsoron mu shine Tsoron mu shine kar ya faɗa hannun waɗanda ba su da concern akan Ba su da kishin abin, domin mu da muka shekara 15 muka kirkira abin kuma muke faɗi tashi.
Ba kishin abun. Ba kuɗi.
Mun yi promoting yaron da ya zaka na in kai Google ka duba shi, Sa'id, Engineer Sa'id, shine yaron da ya zo muka je in faɗa ma gidan rediyon shi ma da aka hira da shi. To idan muka je da shi Express Radio a jihar Kano, ya je mun kai shi yayi hira, ni da shi mun zauna mun hira ya fi sau 10 wani abu. Akwai hirar da yayi sai ya ce shi fa yanzu planning yake yadda zai fara kirkira a nuclear. Yanzu ya yi drone da zai iya tafiya Sambisa ko ya tafi dajin kaza da kaza, zai gano, zai ɗauko hotunan bandits ko kuma Boko Haram, ya quitting ɗin network ɗinsu, ya copy messages and phone numbers, ya send them back and what have you.
Ayi kaza.
So ya ce kuma idan fa ba a kula da shi ba zai disconnect ɗin network ɗin MTN and what have you. Ya nemi tsorata ita kanta ma federal government din. Finally at that da ya ji an masa shiru, sai ya je gidan rediyon aka ciro masa wannan hira ta about 30 second or something like that, sai ya saka a social media da Facebook and what have you.
Hira.
Ran da ya saka ba a minti 10 ba, mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya sa aka yi waya, ina wannan yaron Sa'id, a nemo shi Abuja, ana neman sa. Na nemo yaron na kai shi fada, a fada ya kwana. The following day ya to Abuja. Tun da ya to Abuja ya shekara 4 ko 5 bai koma Kano ba.
Yana Abuja.
Yana Abuja, ya zo an bashi aiki ma. Yawo aka dinga da shi duk chief, lokacin Buhari ne. Chief service na babu wanda bai gani ba. Yaron in ya zo office da 500,000 ake bashi, a sai masa abinci, a sai masa wannan. Yanzu ina gaya maka sun yi tafi ƙasashe, sai ya tafi ƙasashe guda 10, guda 5. Amma fa inda aka bashi aikin ma ba inda ya dace a bashi aikin bane.
Bashi ba.
NCC aka bashi. Yaron da yake Exactly, yes.
National Communications To kuna tunanin an bashi aikin da a toshe mishi baki ne?
So yaron da yake A kawai wannan surutan da yake yi ya zama frustrated. So idan ba a bringing shi down ba, wayancan banditry and what have you da Boko Haram maybe za su yi amfani da shi, za a zo a ɗauke shi.
Za su yi amfani da shi.
Yau ko kuma abin da yake faɗa maybe yana da capacity yin wani abu.
To yanzu tunda muna magana akan arewa da yadda ya kamata a taimaki arewa, Arewa Consultative Forum nan yawanci zaka ga cewa ta tuntuɓa ce, dattijai ne a ciki da sauransu. Za mu iya cewa Arewa Consultative ba sa taimakon arewa?
Ni ba zan ce ba, domin a arewan ma ta Kano ai suna da programs masu kyau, suna ba da loan ma ƴan ƙananan, ma ƴan 100,000 100, 250,000 50, suna ƴan project masu suna empowering yara da abubuwa. Ta ƙasa ma suna nasu programs ɗin, duk da dai ban san exactly programs ɗinsu ba, amma I believe suna da very good na ga blueprint na abin da suke so su yi da abubuwa, kuma wanda suke ciki leaders muna kyauta musu da abu because iyaye ne. But amma we are drawing their attention da cewa mu matasan arewa mun zuba musu ido, muna kallon wato mi copying daga wajensu.
Kuma they should look into the problems, musamman matasan nan. Ni my area is wa'annan gifted individuals ne.
I get it.
Idan wa'annan yaran suka balle, akwai wanda suka iya yin bindiga, akwai abubuwa da yawa, duk da ma yanzu bindiga ta zama wani common ma a cikin society, but amma dai that is a very very sensitive area da ya kamata a kula da su.
Common,
Su ne za su yaro zai zama duk wa'annan da kake ganin sun zama yan iska, yan haramu, wa'annan su bandits exactly, they are talented. Duk wanda bai da ƙwaƙwalwa ba zai shiga maka irin wannan harka ba.
Kula.
Kowace irin harka ce ta wannan na illegal. So sai kana da ƙwaƙwalwa, kana da juriyar zuciya, sannan kana da strong irin wa'annan yaran yan bai wannan, sannan da za ka iya irin wannan abubuwa.
Yawancin inda ake kasa taimakawa irin wayannan abubuwan, bari mu koma waɗanda ake sa ran su yi taimakon, bari mu sake koma mu ga ta ina za mu iya ba musu adalci. Bari mu gani matasa da yawa irin ka, masu jini a jika, masu kwakwalwar da za su kirkiri irin wayannan abubuwan. Akwai lokuta da yawa da aka ba su dama domin su zo su baje kolin wannan damar, a ba su kuɗi, a yi wasu abubuwa, amma ƙarshe sai kaga cewa kuɗin sai ku zo za ku gina kanku. Misali, maybe watakila irin wannan tunanin ne yasa kila suka ki taimakon ku. Kana wannan tunanin? Saboda akwai matasa da yawa da suka bada maza.
Well, ni gaskiya ni idan duk wanda zai mun wannan kallon, maybe sai dai in bai san da ba. Ina da abin yi na
Eh, ka sana wake ɗaya na ɓata gari. Abin da nake nufi kenan.
Exactly. Idan da kuɗi ni nake nema da wannan foundation din, da ba zan tsaya up to now ba. Ba zan yi ba.
To da me za Misali.
Kuma tsaya ka ji, tsaya ka ji. Wannan project din da muka fito da shi, wanda za a dinga ba da naira up to 3 billion naira duk shekara.
Duk shekara.
Idan na ga dama, ba fa da ƙungiyar ma 'yan baiwa fa aka yi shi ba. Da wata different initiative, different organization ne ma.
Initiative.
Differently, ba ma Gifted and Talented Foundation ne. Saboda haka kuɗin ina zuwa Hatta kuɗin idan za a saka, ba zai shiga cikin account ɗin Gifted Foundation ba.
Me yasa kai da wani ba da wannan ba? Me yasa zai shiga
Wani organization zai shiga daban, kuma is highly recognized, registered organization.
An
Saboda haka idan kuɗin suka shiga aka ce ba za a ba foundation ba ma, ba za a ba su ba. Domin
To me yasa ba kai da sunan foundation din ba?
Saboda project din bai tallying da shi Gifted Foundation ba. Program din is entirely, sai kana da irin wancan organization din sannan zaka zo ka yi.
Wannan.
Misali, kamar a ce maka program ne sai in kana da company za ka yi shi, ba NGO ba. Ko a ce dole sai NGO ne zai yi, ba company ba. Ko kuma sunan ya zama wannan sunan ga abin da yake program a kansa, wannan kuma ga abin da yake program a kansa, just like that. So amma dai na da cewa mu muka initiating Gifted Foundation, mu muka initiating wannan organization din shi ma wanda yake na registered, kuma mun yadda mun yi initiating din organization din da project din simply saboda kuɗin mu amfani da su akan wa'annan after the project, dan da little abin da za a samu, so a dinga sinking a wa'annan project na wa'annan yaran.
A hiran mu ka faɗa mana hasashen organization ɗin, ka faɗa mana shirye-shiryen da kuka yi da kuma wanda kuke kan yi, ka faɗa mana project ɗin ma da kuka yi ya wuce da wanda kuma kuke sa ran zai zo.
A ai kusan ban gaya maka programs da muka yi ba tunda ai muna da
Abin da nake son shine program ɗin nake son in ji ai, saboda ɗaya ka ce baka son ka faɗe shi. So wa'anne kuka yi?
Shi wanda zai ba mu kuɗi, gaskiya ba zan faɗe shi ba for now, eh.
To, yanzu ka gaya min, kafin mu je neman mafitar duk wannan abin da ka faɗa, menene wanda kuka yi a baya, programs ɗin da kuma wanda kuke son sa ran yi, musamman wanda kuka yi a baya?
To normally bari in gaya maka, shi when it comes to issue na magana gifted individuals, yawanci za ga program da state government or federal government idan ta organize, za ga ni exhibition is more of exhibition.
Baje koli.
Baje kolin abin da aka ƙirƙira, abin da na iya zane, abin da na kera mota kaza, wani software and what have you. Wanda idan ka kera program yana nan kala guda biyu: ko dai ka zo ka baje kolin ka, kai kuma ka gayyato mutanen da za su zo su kalli project din, su investing, saka kuɗi a ciki, ko kuma su taimaka su empowering yaran. You understand? Ko ka kawo gwamnati ita ma ta kalla me za ta iya yi, ko kuma ya zamanto kun yi organizing, ku zo ku gani, a ɗauki kuɗi 50,000, dubu 20, dubu 30, dubu kaza, a bawa yaran, a ba su certificate of attendance Na wannan program ɗin.
A bayar. na wannan.
To mu organization ɗin mu, Gifted Foundation, sai muka ce in za mu shekara 1000, idan ba mu da capacity da yaro idan ya kawo abu za mu iya saka kuɗin da shi kenan ya zama an sallame shi ba, to ba za mu yi ba.
An sallame shi.
Misali, Idan project ɗinka ka zo ka yi shi akan naira 15,000, to mu muna so mu saka maka 15,000 biyar sau 1000, wanda za ka ci gaba da yin abin nan sai ka kera shi sau 1000 ka kai kasuwa. Kuma in za ka yi guda 1000, inda ka yi kuku biyu ka yi, to yanzu zai ka gayyato mutane mutum 10, Ka influence.
10.
To wannan shine tsarin, ba magana ce ka zo mu kalla mu baka 5,000 ko 10,000 ba.
Na gane.
Kuma ba mu samu wannan kuɗin ba. That's number one. Number two, sai muka ce to za mu gayyato investors. So investors, idan muka tura da bankuna, private organization and what have you, da individual, sai ga cewa response ɗin da ake samu ba sa ba da, it's not encouraging.
Ba ƙarfafa gwiwa.
Za su baka Ba zai ƙarfafa maka gwiwa cewa kai organizing program in sun zo za su invest ba. That is why ai da muka kai peak, muka nema a gwamnati bata yi ba, muka nema private organization ba su yi ba, muka nemi duk wanda kake tunawa.
Ba su yi ba.
The last hope da muke da shi shine mai martaba Alhaji Nasiru Ado Bayero.
Nasiru Ado.
Shi kuma an yi blocking up domin shi yana da capacity. Shine muka ce to mu let us initiate our program yadda za mu samu kuɗi.
Da zai Me
Kuma da cikin yadda Allah da ikon Allah muka initiate, kuma muka bi, kuma muka samu abu, muka samu approval, kuma za a dinga samun kuɗin duk shekara. Amma a wannan halin da ake ciki a yanzu currently, at any given time za a iya ƙwace wannan project ɗin.
How? Yaya?
Saboda waɗanda muka gayyato muka saka su a cikin project ɗin, su sun saka kuɗin su a cikin project ɗin. Shi muke so yanzu a taimaka mana daga arewa a zo a ƙwace, a zo a riƙe mana project ɗin. Kuma ba za ka riƙe project ba dan kana da takardu.
To da me yasa kuma suka sa kuɗin?
To ba za mu kira su ba, an san saka mana arewa ne? Ko in ga maka yan siyasar da aka tuntuɓa, duk ɗan siyasar da kake tuna wanda yake ɗan Kano ne.
Duk ba ku tuntuɓe su ba?
Kaɗan ne, mun tuntuɓi 70%. 70% duk wanda kake ji babba ne shi a cikin a cikin manyan siyasar, maybe su ƙwaya biyu wanda ba a gani ba.
A cikin
In ba a gansu ba kuma an gani kusa da su, a ga musu a zo su shigo cikin harkar. Ba kuɗi za su ba, su yi participate in abin da ake da buƙata.
To amma amma suna ta alƙawura.
A yi na saboda Wasu sun yi alƙawura, amma ba wanda ya taimaka ba, nobody, nobody. Akwai wanda ma gani uban kwaikwaiwa, ana gaya maka sanata ne a arewa, ba zan faɗi garinsa ba saboda amma shi ya san mun yi haka da shi. Da muka, in fact sarki ne ma su sarki kawai Alhaji Nasiru Abu Aminu Ado Bayero ne ya tura mozasa takarda ya bayar guda, aka je aka masa. Ni da shi muka tsaya muka ce ba kuɗi muke da buƙata ba, kaji halin da ake ciki, ka taimaka mana. Ya wani irin taimako za ka yi? Kuma ya san project nan for long. Wani irin taimako za ka yi mi hafsi da project nan? Ƙwace project din za a yi wanda ba kabilan mu ba ne. Suna so su ƙwace project ɗin nan. Yace shi ba abin da zai, ya ce he's a red, where he's a red from this Kai zan tambaya, ba kai America ba, kai America ba ne?
Me yake nufi da he's red?
What does that mean, he's a red? Wait, he's telling me I'm a red from this week and till next week. Nace to it's okay, what's going to happen by next week? Yace he can't promise anything. Ba abin da zai iya yi, ba zai iya wani alƙawari ba.
Ya ba ku a red kenan kuma.
I told him ba kuɗi muke buƙata ba, those guys they are there za so su yi mana hijacking project. Kuma project ne zai produce up to 3 billion naira annually.
Maganganun da kake yi kama da ranka ya ɓaci, hankalin
Of course, why not? Why not? Ina minista ba sanata ba nake wannan magana da shi. Sanatan da yana ɗaya in kafa sanata guda uku a arewa, sai yana daga cikin first two or first three wajen surutu da magana. In yana magana kamar bango zai da kuma zai He's telling me this.
Zai fasa bango.
Kuma ya san abin da muke magana akan yaran, muke magana akan project mu na arewa da taimaki arewa. Yana cewa he is red. Ba zai iya taimaka da komai ba. Zan faɗi sunansa ba, maybe I don't know whether if his mind can change and come and help.
Eh, yana da kyau a ɓoye.
You understand? Ba zan faɗa ba, amma dai with time.
To kai sanata, in kana ji
Sai an kai sai an kai level din da sai an bari gaya maka sai an kai level din da an ƙwace project ɗin, ya kwatu, ya fita daga hannun mu ya koma hannun su.
In kana ji sai ka yi wani abu. Za ka gaya mana?
Allah da Annabi na barku kenan. Ni kam ni in person ba, wallahi na barku don gaba ɗayan satin ku bai da wani.
Ah, to bari in gaya maka wani abu. A arewa, wannan shirin da muka buɗe ko muka fara shi na Mabuɗi, ɗaya daga cikin matsalolin da muke da ita ita ce mun kulle. In ka koma cikin YouTube ɗinmu ka kalli tallan farko da muka sa ko kuma bidiyon farko da muka ɗora, ƙofofi ne muka yi talla da su sun kukkulle, amma muna ƙoƙarin sai mun bubbuɗe su.
Allah ya yarda.
Ire-iren ku za mu so a buɗe irin wannan ƙofofin da ku. Fatan da nake ni shine ba bige gwiwa za a yi maka ba. Wannan abun ko sun yi ko ba su yi ba, ka ɗauka cewa kai ka fara kuma za ka kai ga gaci.
Insha Allah.
Saboda akwai yaran da kuka rena ire-iren wa'annan masu basirar. A tunanina za su kai lokacin da su za su iya taimakon kansu din har su taimaki ƙungiyar. Sannan kuma ba lallai ni da kai mu more ta ba, amma 'ya'yanmu na iya more ta.
We know that, na san haka.
Yawa. So saboda haka abin da nake so in nuna maka anan shine akwai wanda da ya mun alƙawura cikin manyan 'yan siyasan ne, amma tun da personal ne wannan ba faɗa zan yi ba, amma na san cewa ƙarya yake.
Na san haka. Kai ma ka san ƙarya yake.
So amma abin da ke faruwa shine Idan ni da kai, da kai mai saurare, da ke mai saurare, da ku, akwai matsaloli 1000 a arewa, na ɗauki ɗaya na magance ta, ka ɗauki ɗaya ka magance ta, ya ɗauki ɗaya ya magance ta, suka ɗauki ɗaya suka magance ta, za a wayi gari matsalolin sun zama 100 daga 1000. To ina son in ƙarfafa maka gwiwa da wannan.
Well, of course, thank you very much for the advice. And bari ka ji, currently akwai mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi pinpointing wasu matasa da suke cikin sun samu mukamai sosai a federal government, kuma yana da hope za su iya Exactly, zan faɗe su.
Ya kidaya su.
Akwai Ja'oji, akwai AA Zaura, and akwai Abba Bichi, even shi ma Sanata Barau DSP akwai shi a ciki.
Barau Jibrin.
Exactly. Akwai takarda, har akwai mai girma His Excellency Baba Ganduje, wanda wa'annan muke sa ran akwai Aminu TSO, Aminu Suleiman, shi ne shugaban Tinubu Support Organization or Group. So wa'annan muna kyautata musu zato, being youth ne kuma they will reason. Har shi wannan minista, sanata nake gama mun yi haka da shi. He's the first person da ba shi takarda na ba shi takarda muka yi haka da shi. So ina da hope wa'annan guys idan an gan su ba kuɗi ba kan gwanda ba mu.
Yau saboda duk yadda aka kai ba za mu yi musu kuɗin goro mu ce kowa ba zai taimaka ba.
Exactly. Ina da hope za su iya taimaka. We don't need money. I'm saying, ina faɗa ba kuɗi muke buƙata ba.
Bari a tunanin ka zo ka
Exactly, ba kuɗi muke, amma abin da muke so a ba mu, a taimaka mana, ko a biya kuɗin office ko a ba mu office a Abuja, a ɗan taimaka da ɗan to ai project ɗin a nan yake.
Me yasa kuke so Abuja?
Kana nun project nationwide kace ba Abuja kake ba, ina ka zauna? Ai dole a Abuja za ka zauna.
To za ku bubbuɗe rassa ne?
Eh, a ba na ai mun in muka yi shekara ɗaya ba kan wanda ya ƙara taimaka harkar.
In dai an dasa ku da farko.
In dai mun yi wannan, mun samu office, muka samu mota ƙwaya ɗaya, sannan muka samu kamar logistics wanda duk inda za a je za a samu kuɗin mai, za mu ɗauki mutane aiki kamar mutum guda uku for just 3 months.
Za a iya harauta. To run the office.
Eh, just 3 months ma. In muka yi run office ɗin mu for 3 to 6 months, sai dai mu taimaki wasu. Yadda za mu promote yayin bai wannan, wallahi sai dai federal government ta ce ba ta so a fara kera jirage a cikin ƙasar nan ko kuma a fara wani abu irin wannan injinan, wallahi ina ganin an daina shigo da su. The potentiality da muke kalla na yaran da muke da su on ground, in aka yi mana wannan taimakon, mun gama da wannan layi, wallahi mun gama da shi.
Daga ƙarshe, menene saƙonka wanda kila ban tambaye ka ba da za ka so ka isar?
Well, saƙona shine, gaske magana, arewa mu shirya ba and we are not ready, and I'm not blaming them, bana blaming su. Reason shine 90% or 75% mun yadda da cewa za mu mutu. Za mu mutu kuma rayuwa ba tabbatacciya ba ce. Kila abin da yake discouraging mutane kenan, kila su fito su rayu da gaske. Amma dai ni na san arewa ba mu shirya ma rayuwa mai kyau ba a duniya gaba ɗaya. We are not ready mu yi rayuwa irin yadda ragowar mutane suke rayuwa, kuma mu ci gaba, mu tsare mutuncinmu da darajarmu, kuma in kalli problem ɗinka a matsayin problem ɗina, in yadda ɗanka ya ci gaba ba sai ɗana ya ci gaba ba, in yadda cewa ɗanka in ya gyaru shi ne dalilin maybe ni ma na ɗan ya Gyaru.
gyaru.
In ga cewa in ɗanka ya lalace, possibly ya zama sila ta lalacewar ɗana. In kuma gane cewa idan na taimaki wasu matasa, ina taimakon next generation ne, ina taimakon the whole society, har da 'ya'yanka da jikokinka.
Ciki har da namu.
Duk wanda bai kalli wannan ba, to wallahi tallahi society mu is gone.
Akwai matsala.
Ba abin da za mu iya yi a cikin rayuwa wallahi. Domin arewa wannan, ina gaya maka, bari in gaya maka, ni product ɗin Dr. Suleiman Kumu ne. I don't know kuka san Dr. Suleiman Kumu. Dr. Suleiman Kumu, duk wanda yake babba a ƙasar nan, is a person with the highly his integrity fa, yana da integrity beyond yadda kake taɓa Yana da kima da daraja, kuma mai addini ne, kuma kuma mutum ne
Na san shi. Mai daraja ne. Me kaɗan daga cikin abin da yake wanda har ka zama ka manne da cewa shi din ne daga nan ka fito?
To ai zai iya tura ka ka je a baka ai maka hanyar 10 billion naira.
Misali.
Ya tura ka da baki, amma da ya mutu 11 million naira ne account din shi. You understand? So saboda Iya wannan kawai, kuma mutanen da ya gina ba su da adadi.
So ba kan shi yau ba kake.
I'm proud of that. Kuma still ni ya banni gado a wajen as mai gida a wajen Air Vice Marshal Muktar Muhammad. You understand? So saboda haka, magana da gaskiya, duk wanda nake alakanta kaina da shi, za ga cewa mutane with integrity, irin su exactly, irin su Alhaji Gida Muktar, you understand?
Suke da daraja,
Kamar irin su kamar Alhaji Bashir Dalatu. Su za ga mutane with integrity. So ba inda zaka je ne ka je kana koyon wani abu mara kyau ba.
Tambaya ta ƙarshe.
Yes.
Ka taɓa tunanin ka zama irin wayannan ɗin? Dan na ji kamar gwiwarka tana ɗan sanyi a arewa in an ce ba sa taimakawa wasu.
Eh, ina selecting waɗanda suke da irin wannan mind din, wannan mind din na cewa su taimaki arewa da mutane. Ba yanzu kamar na fara magana, suna fara maka maganar ya sunansa, Galadiman Kano.
Galadiman Kano.
Da shi daga kuma shi wannan ya sunansa, Dr. Suleiman Kumu Da Hassan Usman Katsina.
Kumu.
Da wa'annan mutanen guda uku suna nan, da wallahi na zo ne sai dai ga maka labari daban, sai dai ga maka positive labari.
To yanzu kiran da nake
Amma Allah ya kaddara ba sa nan. So amma alhayyul qayyumu da alkhaliqu kulli shay'in, shi yana nan a raye, kuma dama su ma ba su za su yi ba, sila ne. So yana nan, shi kuma baya mutuwa, kuma shine mudabbirul umur, kuma shine zai mana yadda muke so, wanda zai mu taimaki al'umma insha Allah.
Mu matasan, da ni da kai da shi da ita da su, fatanmu shine mu yi ƙoƙari waɗanda muke ganin cewa su ne suka zama jagaba a arewa, suka fitar da arewa, suka cire mata ƙaya a wuya har ta kai cewa arewa ta iso yanzu da kila arewa ta tashi aiki, to sai mu yi ƙoƙari mu zama kamar su.
Haka ya kamata.
Na gode sosai, Ambassador Sadiq.
Insha You're welcome. Thank you very much.
Sai Allah ya nuna mana wani lokacin, sannan kuma duk inda kake da bayani da ya shafi irin wannan, muna maraba da kai a shirin.
Insha Allah. Thank you very much.
Da haka shirin na Mabuɗi ya kammala. In ba a manta ba, mun yi magana ne akan arewa, musamman abin da ya shafi masu baiwa ko kuma yara 'yan baiwa masu ƙwaƙwalwa ta musamman, wanda Ambassador Sadiq yake nuna cewa sun kafa ƙungiyar da take zaƙulo su, ta kuma zaƙulo ire-iren su, amma kuma taimako ya ci tura. Arewacin Najeriya muna da matsaloli da ya bayyana mana cewa sun zama abin da suke buge mishi gwiwa, amma kuma har yanzu yana da yaƙinin cewa arewar za ta iya samun abin da ya kamata idan muka taimaki kanmu, muka yi abin da ya kamata. Ni kuma daga wannan teburi na Mabuɗi nake cewa arewa, kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani. Sannan in jifa ya wuce kanka, kar kai fatan ta faɗa kan uban kowa, domin kuwa baka san kan wanda za ta faɗa ba. Yana iya yiwa tsakar gidanku zai faɗo. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani sabon shirin na Mabuɗi. Kar a manta a yi subscribing, a tura yan uwa da abokan arziki. Sannan kuma hirar bata ƙare ba, kuna iya shiga comment ku tofa albarkacin bakin ku. Na gode. Salamu alaikum.